Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su, daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Litinin 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko ta wace hanya sojoji za su samu ɗorewa ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yamma. Wannan shine batun da za mu duba, ko ta wace hanya sojoji za su samu ɗorewa ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yamma. Batun kenan. Kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye, tare muke da ɗaya daga cikin bakin namu, Malam Umar Abdulkarim Kauru, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro da kuma ci gaban ƙasa. Malam Umar, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Masu sauraro.
Ta wace hanya sojoji za su samu ɗorewa ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya? Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Kafin 'yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin. Kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu 'yanci. Makasudin samun 'yanci da dattawa suka dafa aka yi, shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zaɓin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji 'yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san 'yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Vision da Farin Wata sha kallo.
To madalla, matashi shirin na cewa matsalar hare-hare 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa na ci gaba da ta'azzara a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Jihohin Zamfara da Katsina da wasu yankunan Sokoto da Kano da jihar Niger na ci gaba da fuskantar hare-hare lokaci bayan lokaci da yake kaiwa ga asarar rayuka da kuma sace dukiyoyin al'umma. Sai dai a makon da ya gabata, rundunar sojin Najeriya ta ce ta yi nasarar kashe wani fitaccen ɗan fashin daji mai suna Kacalla Halilu Sububu a wani gagarumin farmaki da rundunar sojin Najeriya ta kai da ya kai ga kashe 'yan bindiga da dama, ciki har da Sububu, a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Babban hafsan hafsoshin tsaro na Najeriya CDS Janar Christopher Musa ya tabbatar da cewa sojoji sun kashe Sububu a wani gumurzu da dakarun Najeriya. Sububu, wanda shine babban jigo a 'yan fashin yankin, ya mallaki wani babban wurin haƙo ma'adanai a wani ƙauye da ke wato mai suna Ɗan Kamfani a ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Kazalika an ba da rahotannin Sububu ya mallaki dubban shanu a dajin Sububu da ke cikin jihar ta Zamfara. Sububu dai ya shahara wajen horas da 'yan bindiga masu haɗari da suka haɗar da Bello Turji. Haka kuma an ba da rahoton ya mallaki makamai da motocin aiki a wannan daji. Yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa ta kakkaɓe 'yan ta'adda, daga ciki har da tabbatar da cewa za a kamo Bello Turji domin ya fuskanci abin da ya girba na haddasa asarar rayuka da kuma ɓannata dukiyar al'umma da haifar da zaune tsaye a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko ta wace hanya sojoji za su ɗore ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya. Wannan shine batun, kuma kai tsaye zan je ga bakon namu. Malam Umar Abdulkarim Kauru, matsalar 'yan bindiga masu kai hare-hare da garkuwa da mutane da yin ayyukan da za su kai ga asarar rayuka ba wani sabon abu ba ne. Abu ne wanda kusan kowane lokaci akan ji shi tsakanin jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto ko wasu yankunan Kaduna ko jihar Niger. Sai dai a wani yunƙuri na tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar, a makon da ya gabata rundunar sojin Najeriya ta ba da nasarar kashe 'yan ta'adda da dama, daga ciki har da wani Kacalla Halilu Sububu, ɗaya daga cikin jigajigan 'yan ta'adda da ke kai hare-hare da kuma sace shashin mutane a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Wannan nasarar ta ja har shi shugaban ƙasa da kanshi ya yi magana, ya kuma jinjina wa dakarun Najeriya tare da cewa wannan yunƙuri na nasarar kashe Sububu da yaran shi da aka yi a Zamfara alamu ne da ke nuna sojojin Najeriya a shirye suke su kawar da matsalar 'yan ta'adda da kuma tabbatar da kare Najeriya da al'ummar Najeriya. Ko ta wace hanya kake ganin za a samu nasarar ɗorewar ire-iren waɗannan nasarori da ake samu don kawar da wannan matsala a yankin arewa maso yammacin Najeriya?
Assalamu alaikum masu sauraro. Malam Sadiq, game da tambayar da kai mun na maganan ko ta wace hanya. Watan shi abin da ya shafi ɓangare na security abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, wanda kuma su waɗanda jami'an tsaro da na ciki da na waje waɗanda suke a harkan wannan na security su suka san abin da ke zuwa ke dawowa a cikin wannan al'amari. Amma dai ala kulli halin shine ba wani abu ba ne, shine mai da hankali da sanya cewa kishin ƙasa domin a yi abin da gaske kamar yadda ka saba. Idan da mun ɗauka, idan muka duba a tarihi a baya, ai sakaci ne irin na su waɗanda ya kamata su ɗauki mataki na daƙile abin tun yana ɗan ƙarami. Wannan shine ya sanya wanki hula ya kai dare. Domin idan da an ɗauki wani irin matakan da aka ɗauka a yanzu na ganin cewa wannan abin bai bazu ba, ya ɗauki dogon lokaci, da an magance matsala. To amma aka dinga jan ƙafa da al'amarin har sai da ya kai asarar rayuka da dukiyoyin jama'a da rasa matsugunai da mai da ƙasar baya tattalin arziki, musamman yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda suka koma suka zamanto nan ne ya zamanto daba na inda talauci yanke cibiya. Domin dalili sakamakon irin waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwa kuma sun samo asali ne waɗanda su shugabanni na baya da suka wuce wanda ba su ɗauki mataki ba. Domin idan mun ɗauki wannan matsalar, in ka duba ta fara ne tsakanin kamar dama Malam Bahaushe ya ce ba sai bango ya tsage kadangare yake samun inda zai laɓe. Wannan matsala ta samo asali ne tun daga, in ɗauki ita matsalar ma, tun daga lokacin tsakanin makiyaya da manoma. Wanda a wannan lokaci su shugabanni na baya, daga su shugabannin Fulanin ƙungiyoyinsu, daga su shugabannin Hausawan da suke waɗannan wurare, duka daga cikinsu, sannan da sarakuna da suke waɗannan wurare, sannan da gwamnatoci da suke shugabanci a wannan lokaci, su suka yi sakaci. Wanda babu wani abin da yake tabbatar da doka da oda, yake tabbatar da zama lafiya a ƙasa in ba adalci ba. Waɗansu daga ciki za a yi musu abin da yake shafi rashin adalci, me ya sanya ko wajen hukunci, ko kuma wani ya yi laifi, maimakon a je a masa hukunci sai a ƙyale shi, a ga shafaffe da mai ne. So ganin irin waɗannan abubuwa, rashin hukuma da ba tsaya ta ɗauki mataki a kai ba, shi ya sanya waɗannan abubuwa, wani ya yi ya kwana lafiya, so ni ma me zai sa ba zan yi ba. Wannan shi ne ya kawo wannan abu. Amma wannan abu ba wani abu ba ne da wanda za a ce wai har ya kai ga Najeriya wanda zai ɗaga mata hankali. Menene yasa amma rashin ɗaukan mataki a kai, rashin bin tsari? Domin dalili, duk lokacin da aka ce idan ka duba kamar yadda nake magana a waɗannan yanki, mu ɗauki yankin irin jihar Katsina, Safana, Ɗan Musa, Batsari, Kankara, mu koma irin su ita jihar Zamfara, Zurmi, Shinkafi, irin su Ƙauran Namoda, irin su Bakura, irin su Maradun, duka irin mu ɗauko na irin gabacin wajen arewaci, irin su Tsafe. Waɗannan wurare idan ka duba waɗansu abubuwa ne waɗanda in ka duba tun tale-tale wannan matsalar tana nan. Ko ba ta samo asali ba ne, matsala ne wanda ya tashi tsakanin manoma da makiyaya. Wannan abin shine aka yi sakaci. Idan muka ɗauki kamar shi wanda aka, in ka duba yana da alaƙa da ƙungiyoyi na ƙasashen Afirka, a yammacin ƙasashen Afirka, wanda suka haɗa da Nijar, da Mali, da Burkina Faso, da duk waɗannan ƙasashe.
Shi Kacallan.
Shi Kacalla kenan. So me ya jawo wannan? Abin da ya jawo wannan shine idan ka duba farko lokacin da wannan matsala take faruwa, kamar yankin Sabon Birni da Isa, akwai lokacin da aka kai ga an samu irin wannan matsala. Wannan matsalar ta ja cewa shi a wannan lokaci ta ja cewa Bafulatani bai isa ya je ya shiga kasuwa ba. Za a yi attacking ɗinsa. Me ya sanya? Dalili, su waɗancan masu zuwa daga Mali, daga Algeria, daga Niger suke zuwa, su dama sukan zo kiwo irin kaka in yayi su zo su kiwo, su ci ɗanyen ciyawa. Idan suka zo duk gonar da suka samu za su auka mata su cinye ta. Idan suka cinye ta suka koma, su dama suna da makamai. Sannan su waɗanda suke zaune a nan, su Hausawan manoma Da Fulani suna zaune, sai su kai ma waɗannan Fulani da suke zaune, su auka musu, su ce su suka yi musu barna, alhali su waɗancan sun yi sun wuce. A ƙarshe tun ana haka ana haka suka yi rinjaye waɗannan mutanen su Fulani da ke zaune a gurin. In ba ku tashi kun kafa wata ƙungiya, waɗannan za su ƙare ku. Sai ya kasance sun kafa ƙungiyar da kansu kanki suka fara yaƙan kansu su Fulani ma. Da bala'in ya fara tashi a isu isu su aka fara suka fara cin kansu tukuna. Sai da suka gama kansu nan suka tsallaka suka koma waɗansu suka kama manoma da shanu, shanun manoman, da zuwa a ƙarshe aka koma na ɗaukar mutane. Me ya jawo wannan? Sakaci. Da an magance wannan matsalar a wannan lokacin, an ja iyaka, a doka, hukuma ta yi aikin ta da ya dace, duk da wani wankin hula bai kai madari ba.
Wannan nasara da rundunar sojin Najeriya ta sanar ta samu a makon da ya gabata na kashe Haliru Kacalla Sububu a jihar Zamfara. Na ji 'yan ƙasa da dama suna ta murna domin ko ba komai shi wannan Kacalla Sububu an ba da rahoton yadda ya shahara da ayyukan ta'addanci, ana ganin ma yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba wajen ayyukan ta'addanci da ake fuskanta a arewa maso yammacin Najeriya. Daga cikin waɗanda ya horas har da Bello Turji, ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wanda gwamnatin Najeriya da hukumar tsaro ke neman ruwa a jallo. Na ji ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya Dr. Bello Matawalle Maradun yana faɗin cewa umarnin da shugaban ƙasa ya bayar na a tare a arewa maso yammacin Najeriya shi ya kai ga wannan nasara ta kashe Sububu, kuma alamu ne da ke nuna irin su Turji da ire-iren su kwanakin su ƙididdigaggu ne, nan gaba kaɗan za a cin musu. Kai kana da yaƙinin wannan nasara da aka samu ta kashe Kacalla zai kai ga kashe Bello Turji ko kama shi don ya fuskanci hukunci daidai da ayyukan ta'addanci da yake a Najeriya?
Na'am, to ai shi wannan abu ne wanda yake kamar yadda suka ɗauki wancan mataki, su sun san hanyar da suka bi na samun wancan nasara. Ba ma wani abu ne wanda ya kamata sai sun biyo an yi ta bayani, abu ne wanda yake ɓoyayye. Sai a je a ɗauki mataki kamar yadda lokacin da aka samu wannan nasara ba fito aka gaya mutane jama'a ba, sai da jama'a suka ga nasara. So abin da ya kamata a yi shine su ɗauki matakin da ya dace. Su kuma waɗanda suke aikata waɗannan ayyuka, suke aiki wannan aiki, ai yanzu ma abu ne ya kai ga zomo ya gaji kare ya gaji. Da waɗanda suke aikata abin da waɗanda ake aikata ma, yanzu kowa ya gaji. Yanzu su wanda suke aikata wannan abin, tunda an kai ga yanzu gwamnati ta tabbatar da cewa wannan abun fa, ai mu ɗauki misali kamar ƙona motar nan da aka yi a motar guda biyu da aka ƙona su.
Wanda Bello Turji
Wai wanda aka ƙona su, kaga ai wannan abu ne wanda yake kusan cewa cin fuska ne, wanda bai kamata a ce an yi waɗannan abubuwa ba. Amma hukuma dama ita ya dace, dama tsakin tsaro a hannunta yake, ita take da hurumi ta sa a yi, ita take da hurumi a hana. So idan suka ɗauki mataki, ya kamata su ci gaba da ayyukansu, tunda suna da hukumi na leƙen asiri wanda suke yi na ƙasa, irin jami'an tsaro irin na ciki da na waje wanda suke yi, su suka san tsarin da za su bi. Domin kai mu duk fashin bakin da za mu yi ba za mu iya kutse akan aikin su ba, domin su suka san yadda suka bi suka samu bayanai na sirri da yadda suka yi suka gabatar da wancan nasara. So kamata ya su koma su bi. Sannan su kuma wasu aikata wannan abun kamata ya su bari tun kafin dare ya musu, ba ma tun kafin dare ya riga ya yi, amma dai har yanzu ai akwai ƙofa wanda ya kamata mai yi, wanda ya san yana aikata wani aikin ya bari.
Kamar Malam Umar, tare numfashinka ba, kamar kana nufin irin su Bello Turji wanda yanzu an kashe mai gidansu Kacalla Habibu Haliru Sububu, kamar misali kana nufin in akwai dama za su iya tuba su aje makamansu a yi sulhu da gwamnati, ba ma sai an kai ga kashe su ko kama su ba?
Ai Malam Sadiq, dalilin abin da yake faruwa shine yasa tun farko in ka duba za ka samu akwai waɗansu manya daga ƙasar nan, waɗansu malamai sun dinga kira cewa a yi sulhu. Ma'ana abin da yasa suke kira sulhu, asarar rayuka da dukiyoyin jama'a da ake ta yi na wannan yanki, da mai da ƙasan yankin baya, da talauci da zai ja. Domin yanzu misali kamar wannan yanki, wane ne zai ɗauki dukiyarsa ya je kai wannan yanki? A jihar Zamfara ko a jihar Katsina ko a jihar Sokoto, wa zai ɗauki dukiyarsa mai zuba jari ya kai wannan yanki tunda babu tsaro? So dalilin yasa waɗansu malamai suka kawo da waɗansu shugabanni suka kawo suke duba ganin cewa a koma a duba teburin sulhu. Dama shi yaƙi ai kala biyu ne. Akwai yaƙi da bakin bindiga. Idan aka duba aka yaƙi da bakin bindiga ba zai haifar da ɗa mai ido ba, sai a koma yaƙi da ƙwaƙwalwa. Idan ba zai yi ba, sai a koma dole duka waɗannan sai a koma a yi teburin sulhu. A zauna a teburin sulhu a yi sulhu. Duka ana yin haka. Amma dalili shine duk wannan bai abun da sai an samu sakaci tun daga farko. Don shi yasa matsala dama tun tana karama ake kashe ta. Idan wuta ta tashi, in baka yi maza ka kashe ta ba, to in ta tashi ba sai ta gagari, sai ka ta nemo jama'a ai ta ƙoƙarin kashe wutan, ƙarshe sai ta riga ta yi barna sannan zuwa kashe ta. To kaga menene amfani? Amma da wannan lokacin da wutar ta tashi ka yi amfani da maganin kashe wuta nan take ka kashe ta, kaga shikenan dukiyarka ya tsira, sannan ba yi asarar dukiya ba. So matsalar ita ce yanzu halin da ake ciki, ai shi wannan magana duk abin da aka ce maka wani al'amari na ta'addanci ko yaƙin sunkuru abu ne mai wahalar karewa. Dalili yana nan shine in ka duba misali Mu ɗauki kamar shi farko wanda aka fara jinsa a jihar Zamfara, a shi ne Buharin Daji. Ko? Ba a kashe shi ba? Bayan tsakanin su isu isu suka samu matsala, ɗaya daga ciki ya kashe shi. To bayan kashe shin abin ya tsaya? Ci gaba aka yi. To abin da ya kamata dama tun farko da hukuma ta ɗauki matakin da ya dace a wancan lokaci, shugabannin wancan lokaci sun ɗauki mataki da duk bai kai mu ga haka nan ba. Wannan irin matsalolin shi sanya kullum ake kira duk lokacin da matsala ya zo kar a bata. Idan aka bata za ta samu. To yanzu kamar halin da muke ciki yanzu, kai kana da yau mutanen nan in yau ka zo ka yau kamar muka ɗauki misali, za ka ɗauki ɓarawo je kai shi lokacin da aka je aka ce zan tafi za je halbe shi. A lokacin da aka tafi halbe shi za ka samu wani a lokacin yake sa hannu aljihu yake yin sata. Kaga wannan yana nuna maka cewa abu guda uku ne a gaban gwamnati. Guda biyu. Na farko ba an yaƙi da an tsaya gwamnati ta aikin ta a matsayinta na hukuma, ita take da hurumin ta hana, ita take da hurumin ta sa, ita take da doka da oda a hannunta. Sannan ta dawo ta yi yaƙi da ƙwaƙwalen mutanen Najeriya. Me ya yaƙi da ƙwaƙwalen mutane? A bi a waye musu da kai, a tabbatar da cewa wannan abin fa idan duk mai irin wannan fa ga makomansa, duk mai irin wannan fa ga makomansa. Yanzu misali kamar irin rayuwar mu ɗauki rayuwa kamar shi ne ake magana Halilu Sububu, ya tara dukiya, ya samu kuɗi, ya tara, ya yi su, ina dukiyar take, ina jin daɗin dukiyar, ina dukiyar, ina ƙarshen rayuwarsa ya kuma bai masa amfani ba, domin dalili bai ji daɗin dukiyar da ya tara ba. In muka ɗauka misali kamar shi, akalla ba an ce yana da sama da mutum 1000 wanda suke ƙarƙashin sa.
Shi Halilu.
Shi, sannan wajen gina zinare yana da shi daba daba ta kai 10. Daban gidan inda ake gina zinare wanda illegal yana da shi sun kai guda 10. So in muka ɗauki waɗannan abubuwan da suke ciki, kuɗaɗen da yake samu waɗannan wurare, ina zai ji ina jin daɗin su, tunda ai da ɗan adam da in ka samu kuɗi ƙarshen sa dai ka gina gida, ka sai mota, ka tafi aikin haji, ka tafi yawon buɗe ƙasashen duniya, ka ci abin da kake so.
Ba ji ka magana amarya ba.
A to magana amarya wannan kuma ai shi ba a sa ta ciki ba, ƙaramin lissafi ne magana amarya ai. Magana amarya ƙaramin lissafi ne, ba a sa shi daga cikin abin kashe. To amma a ƙarshe yanzu ina zaka zauna ka ji daɗin wannan kuɗin, tunda abu ne wanda kake yin shi wanda ya saba da dokar ƙasa, wanda ta'addanci ne wanda ya saba da dokar ƙasa, wanda dokar ƙasa bai yarda da shi ba, kaga babu yadda za ka ji daɗi. So ni ina kira ga duk waɗansu da suke tunanin za su shiga irin waɗannan hanyoyi, ina amfani da wannan kafa, su ji tsoron Allah su bari domin su nema ma rayuwarsu kuma koma mai kyau, domin idan kunni ya ji gangan jiki ya tsira. Wannan shine abin da su kamar jami'an tsaro suka yi, suka fara manuniya da shi babban da ake gani wanda shine ga suka fara example da shi. So kaga in ƙananan da suke gani da kuma wanda suke niyan za su shiga, kaga wannan ya zama to izina gare su. Wani tun farko ya kamata a yi wannan yaƙi kasa, yaƙi su kuri kala biyu ne. Akwai wanda dole sai an yi amfani da force, akwai kuma wanda yana buƙatar a zo a zauna, a kira wasu a zo a zauna da su. Sannan akwai sakaci na hukuma a baya. Me sakaci na hukuma? Waɗannan mutane an ba su a jibgi a daji, babu ilimi. Irin ka je makarantu irin waɗanda ake na dimadic na suwaye da ake a dajijjika a abun nan babu. Idan ka duba waɗannan matsaloli su suke haifar da irin waɗannan. Shi ba komi hukuma yau in na yi laifi aka kai ni kotu aka yi hukunci, wanda yake bayana zai tsoron yayi, amma sai na yi, sai aka sa sulfin interest ko aka sanya siyasa a ciki ko aka masa son zuciya ko aka sa aka duba bangaranci aka bani kariya, wani shi ma zai fito zai ce yes, ai lokacin wani yayi ya samu ya zauna lafiya, ni ma zan yi. Kuma ba mamaki kila shi a wancan lokacin yana da goyon baya. So dalili ba komi ba ne, hukuma dai muna kira gare ta in ta tashi duk lokacin da matsala irin wannan ta tashi a ba arewa maso yamma ba, a faɗin Najeriya gaba ɗaya, ta yi abin da ya dace. Ta sanya tana da security na masu leƙen asiri na ƙasa wanda suka san yadda ake ciki. Da zarar matsala ta faru to a yi set up kwamitin bincike, me yake haifar da shi, me dalili, su waye suka fara haifar da wannan matsala. In ma ɗauki maganar North East, shekara nawa, wajen shekara 13 ana fama da wannan fitina. In ba na manta, Malam Sadiq, rikicin yankin arewa maso gabacin Najeriya.
15.
15 ana fama da wannan rikicin. Rikicin ta kare. So in za a yi yaƙi da matsala, a duba menene genesis, menene farkon wannan abun, a fara a kashe wannan matsalar wadda ta haifar da wannan problem din. In aka kashe wannan matsalar, to insha Allah sai a dawo a yi amfani da yaƙi da kwakwalen mutane, ana wayar musu da kai, ana fahimtar da su. Akwai waɗanda su suna buƙatar a kira su ne a zauna da su, ta dalilin za a samu soft landing yadda za a magance wannan matsalar tsaro. Akwai waɗanda su ƙarfi za a nuna musu. So duka waɗannan abubuwan sai amfani, wanda aka kira shi ya ƙi zuwa, sai amfani da ƙarfi a kansa, ba laifi ba ne wanda dokar ƙasa ya yarda da shi. So ni abin da nake gani ya kamata gaskiya ko menene za a yi dai a duba menene ainihin genesis matsalar tukun abin nan, ana yaƙi da kwantar da tarzoma, sannan a bi wa menene sanadiyar wannan matsalar a magance ta domin Kashe wannan matsalar shi zai hana wata ta taso daga baya.
Kada a shafa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba ko ta wace hanya sojoji za su samu ɗorewa ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yamma. Batun kenan da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Umar Abdulkarim Kauru. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake koma ga bakon namu, daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu.
Kafin yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin, kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu yanci. Makasudin samun yanci da dattawa suka dafa aka yi shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zabin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan mun gadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Bijin da Farin Wata sha kallo.
Tumadalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar. A cikin shirin Najeriya a Yau muna duba ko ta wace hanya sojoji za su samu ɗorewa ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Umar Abdulkarim Kauru. Zan bayi bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya da mu je ra'ayin masu saurare. Malam Umar, wannan nasara da rundunar sojin Najeriya ta samu a makon da ya gabata na kashe Halilu Sububu Kacalla a jihar Zamfara, ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'adda wanda dama ana neman su ruwa a jallo, kuma gwamnati har a baya ta ba da sanarwar cewa akwai tukuici da za a bayar ga waɗanda suke nasarar kama shi ko suka kai ga bayanan da za su kama shi don ya fuskanci hukunci da daidai abin da yake aikata na ayyukan ta'addanci a Najeriya. Da yake yanzu haka 'yan ƙasa suna ta murna da godiya da jinjina wa sojojin Najeriya akan wannan nasarar, a gefe guda kuma ana ta nemo hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewa sauran 'yan ta'addan da suka rage irin su Dogo Gide da su Bello Turji da makamantansu su ma ko dai a kama su ko a kawar da su don a samu zaman lafiya, harkokin kasuwanci da noma da ilimi ya ci gaba da tafiya kamar yadda yake a baya, musamman a yankin arewacin Najeriya. Na ji wasu daga yankin arewacin Najeriya suna ganin hanya ɗaya da za ta taimaka wajen magance wannan matsalar ba dole shine a samar da isassu wadatattun jami'an tsaro. Ko ba komi, a makon da ya gabata akwai wani bidiyo da yake ta yawo da gwamna Dikko Radda na jihar Katsina yake kuka akan ƙarancin jami'an tsaro, har yake cewa akwai wata ƙaramar hukuma da jami'an tsaron ta kwata-kwata na 'yan sanda ba su wuce su 39 ba, kuma makamansu ma bai taka kara ya karya ba. Idan za a ce ƙaramar hukuma guda da ƙauyukanta da cikin birninta da sauran sassanta jami'an tsaro ba su kai 30 ko zuwa 29 ba, anya babu ƙarancin jami'an tsaro da za su riƙa tunkarar wannan matsala ta ta'addanci ko a ƙasar nan, Malam Umar?
Na'am, ai wannan matsala ita ba ɓoyayya ba ce, domin masalan in aka duba cewa kamar yadda shi gwamnan jihar Katsina, Allah ya saka mai da alheri, domin jajirtaccen gwamna ne, yana iya ƙoƙarinsa. Amma kamar yadda ya koke cewa za ka samu local government guda 'yan sanda su wuce 30 ba ko 35 ba. Wannan dama haka ne, domin dalili in muka duba ko su a ɓangaren 'yan sanda waɗansu suna ritaya, waɗansu ana kashe su wajen aiki in muka duba. Sannan recruitment in ba a yi kamar yadda ya kamata. So kaga waɗansu za su yi ritaya, shekarun ritayan su yayi, sai ritaya daga aiki ba replacement ɗinsu ba. Sannan kuma Najeriya kullum ana ƙara ƙaruwa ne. Sannan kuma in ka duba abin criminality yana ƙaruwa, yana yin ayyukan ta'addanci da laifuka suna ƙaruwa.
Ayyukan ta'addanci.
Sannan ita su al'umma, musamman al'ummar Najeriya ma suna ƙaruwa ne. To sannan ka duba yadda ake recruitment ɗin ba a yi kamar yadda ya kamata.
Wanda za su magance matsalolin al'umman ƙasar. So wannan magana, gwamna a matsayinsa na chief security na state ya san abin da ke akwai, ba ya faɗi maganar nan ne ba haka kawai ya faɗe ta ba tare da masaniya ba, sai da ya zo na ya bincike ya tabbatar da shi. Sannan maganar jami'an tsaro, kamar yadda muka shi faɗa baya, 'yan ƙasa mun yaba musu, sun yi ƙoƙari, sun jajirce, domin in ka duba lokacin da suka tafi wannan lokaci da shugaban ƙasa ya umarci su cewa su tafi jihar Sokoto, a lokacin waɗansu suna ganin ma suna ɗaukar abun ma kamar irin an je ne a je a yi flashing kawai a dawo. So kaga a ƙarshe abun da ake waɗansu suke ɗauka suke ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, gashi abin ya haifar da ɗa mai ido. So kaga a wannan lokaci za a yi wa jami'an tsaro, sun yi ƙoƙarin da suka yi, kuma abin da muke kira gare su ne su dage dantse su yi abin da ya dace. Shine kawai su yi abin da ya dace, kowa ya sa tsoron Allah a zuciyarsa, musamman su waɗanda ake tura wajen aiki, su yi aiki bisa doka da oda, su yi abin da ya dace. So kuma su 'yan ƙasa su ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, wannan ƙasa Allah ya kawo mana aminci. Duk waɗansu waɗanda suke ƙoƙarin kawo irin waɗannan matsaloli, Ubangiji ta'ala ya kare mu da sharrin su, ya mana maganin su. Wannan shine abin da ya kamata mu ci gaba da yi.
To madalla, masu saurare suna damar da za su kasance da mu a cikin shirin. Hello, da muke magana?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Ubangiji ya kara mu rayuwa albarka. Kana magana da Alhaji Saminu na Kudu Dumawar.
To Alhaji Saminu, muna jin ka.
To alhamdulillah, wato mun ji bayanin bako. Gaskiyar lamari, duk yadda ake faruwa, abubuwan da ke faruwa a yankin nan namu na arewacin Najeriya, tsakanina da Allah ya riga ya tofa albarkacin bakin shi. Ni na tabbata haka Allah, matsalar tsaron da take addaba arewacin mu na Najeriya, wallahi ba ma sojojin Najeriya ba, ko yan banga kawai suna kawo matsalar tsaro da ke arewacin mu na Najeriya. Babu dalilin da za a ce 'yan sanda da sojoji, in dai za a ba su makamai, tsakani da Allah, yau a jiha ta Katsina kawai, yau matashi nawa ne wanda duka sunan sun gama makarantu, ba su da aikin yi, ba su da aikin wari, ba su da aikin baki, kuma ana koken cewa wai babu matakan tsaro? Shin su gwamnoninmu su ba za su yi ko gwamnan nan na Maiduguri ba, a ɗauki matasa mana? In gwamnati ta ce ba su ɗauke su ba, duk gwamnan da ke jiha yana da right da ɗauki matasan shi ma a matsayin sojojin Najeriya. Saboda mene ne? Saboda jihar Kano ake zuwa ana kashe mutanen nan, yan ta'addan nan. Shin dan Allah dan Annabi, idan ba ɗore musu gindi aka yi ba, shin ta ina ne yan ta'addan nan suke samun makaman da su suke nuna ma shi karin wai gwamnati? Wallahi tallahi, in gwamnoninmu za su tsaya tsakaninsu da Allah da Annabi, su koyi da gwamnan na Maiduguri, wallahi babu dalilin za a ce wai sai an ba da umarni daga fadar shugaban kasa wai sannan wai a ɗauki matasa aiki. Menene amfanin jihar da za a ce wai ta kasa ɗaukar matasan da aikin yi, wai sai dai ta yi tunku tana jiran wai shugaban kasa? Shugaban kasa ma mafi akasari wa'inda suke gindin shi ba za su kawo mai asalin gaskiyar lamarin abin da ke faruwa a
To Allah ya sauke, Alhaji Saminu, muna godiya. To madalla.
Wallahi tallahi ya san matsalar da ke arewacin Najeriya ta
To madalla, Alhaji Saminu kenan, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kabiru, tana tare da Kabiru mai sama Ali Abubakar Sa'idawa da ce ina kiran ka da wannan sabon wuce ka faɗi cikin gwamnati.
To madalla, Malam Kabiru mai aski na Sa'idawa Junction. Muna jin ka.
Ina wa babban bako Malam Umar Gaube barka da warhaka, barka kuma da
To
Na ansa.
To masha Allah. To magana ta gaskiya, dukkanin abubuwan da Malam Umar Gaube ya faɗa hakan take. Kuma yanzu ne muka tabbatar da cewar gwamnati ta yi shirye-shiryen ɗaukan matakai akan wannan al'amari na 'yan bandit ɗin nan. To, dama shawarar da ya kamata a ce mu bayar ita ce hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalar. To yanzu ba sai mun ba da shawara ba. Gwamnatin ma ta fara ɗaukar abin da mu muke kira muke gaya mata. Ta fara ɗaukar mataki ta hanyar da ya dace. Batun ma a ce za a tsaya a yi sulhu da waɗannan mutane, babu wannan maganar. An yi sulhu ba ɗaya ba biyu ba, mun gani a Zamfara, mun gani a Katsina, mun gani a Sokoto, amma bai haifar da ɗa mai ido ba. Don haka wannan mataki na kama su ko kuma a kashe su kamar yadda suke kashe al'ummar mu, to kawai matakin da ke dace da a yi musu kenan. Dan in ba wannan matakin ake ɗauka ɗin ba, to wani ma nan gaba za su zo su ma su ce za su yi irin haka, musamman ma idan aka ce za a yi sulhu. Idan aka yi sulhu, wasu ƙungiyoyin ne za a dinga samu su ma suna fitowa suna gabatar da nasu kudurin makamantan irin wa'annan. To kaga idan kuma aka ce irin wannan matakin ne na a kama mutum a hukunta shi ko kuma a wuta wuta da shi a kashe shi, to babu wanda zai ƙara sha'awar kirkirar irin wannan ƙungiya da ya ce wai zai yi irin wannan abu. To da fatan dai za ku tashi lafiya saboda lokaci.
To madalla, Malam Kabiru kenan mai tama daga Saidawa Junction. Ina godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu.
Za mu ɗauki kira biyu sai mu kuma koma ga bakon namu. Hello, da muke magana? Hello?
Hello?
Hello, da muke magana?
Hello. Assalamu alaikum. Haji Sadiq.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da wannan lokaci.
Barka da kasancewa tare da mu.
Wata zuwa dukkan.
To madalla, muna jin ka Malam Sabi.
Na ka haɗe Abubakar Ibrahim ne ma'autan zan fara daga nan gudu.
To madalla Sabi, muna jin ka. To ina ganin ko wannan karan Sabi za ka mana afuwa ka sake kiran mu, layinka yana yankewa ba ma jin muryarka. Muna fatan za ka sake lalubar mu kuma ka same mu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
A bako, barka da shigowa.
Barka dai.
Tare kake da mijin suka ce na Gudu Market.
To madalla.
Barka dai Malam.
Alhaji Sadiq, ta yanda za a yi a kawo sojoji har su janye wannan a wannan yankin arewa maso yamma, Alhaji Sadiq, shine abubuwa kaman guda uku. Na farko, a binciko 'yan ta'adda cikin gari, wanda ita kanta gwamnatin tarayya ta fito ta faɗa cewa ta san masu nauyin ɗaukar nauyin ta'addanci, ta sani ba wai bata sani ba. Na biyu, jami'anta su kansu na hukumar DSS, muna da kyakkyawan labari Alhaji Sadiq, wannan ba zargi ba ne, bari yau in tabbatar da shi kan cewa kafin abu ya faru ƙasa da wata 3 ko ƙasa da wata 2 sai sun gaya wa waɗanda ya dace su ɗauki mataki akan abin. Me yasa ba a bari su ɗauki mataki? Na uku shine maganar Alhaji Sadiq, a cire siyasa, a cire bambanci duk wani abu. Na huɗu shine a kira ƙungiyoyi na su wa'innan mutanen da ake zargin wani yare da wannan abin. Na biyar, Alhaji Sadiq, bakonka ya ce abin ya fara daga rikicin makiyaya da manoma. Ban mantawa a kafar yada labaran nan ta Bishop 2013 ko da 12, akwai wani wanda kullum iya kiran Bishop, duk wanda ya sani ya kai a wannan lokacin iya sauraron Bishop, ana kiran shi Saminu Musa daga Mutu. Ya kira yake maganar bayan an gama da Boko Haram da suka bullo, to akwai wa'anda kuma kiwo haram. Ya har kuka ya a kafar yaɗa labaran nan. Ya zamanto cewar gwamnati suka yi biris da wannan abin. Alhaji Sadiq, shin su waye suke ɗaukan nauyin haƙar ma'adanai a cikin jeji? Labari kyakkyawa ba wai zargi ba shi ma Alhaji Sadiq. Akwai turawa wa'inda suke shiga cikin dajin nan ma suna haƙar ma'adanai wa'inda ina tabbatar maka da cewa ta kai ta kawo har yau ba mu taɓa ji an ɗauke bature a jeji ba, kuma ba a yi garkuwa da shi ba, kuma ba a kashe shi ba. Ita kanta gwamnatin kwanaki kai a kafar yada labarai an faɗa an ce an kama 'yan wasu ƙasa mutum biyar wa'inda ake zargin su da ɗaukan nauyin ta'addanci. Banda wannan, sarakunan wajen sun fito sun faɗa. Mu ɗinnan muna da kyakkyawan labari. Ina da mutumin da ya gaya min cewa cikin dare za a ji jirgi ya faɗo, ya zo iya yawo, jirgi mai saukar angulu, idan ya zo sai ka ji ya sauke makamai. Alhaji Sadiq, ƙasar da muke zaune a cikin ta nan shine za a tura wayannan ƙannanmu da 'ya'yanmu. Wallahi ko ni da kai aka bamu za mu iya kawo ƙarshen 'yan ta'addan aka cire siyasa da son zuciya. Alhaji Sadiq, ina maka fatan alkhairi da fatan za ka tashi lafiya.
To madalla Ibrahim kenan mijin suka ce, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka. Saboda kuma lokaci ya kira da za mu yi ɗauka kina, amma na ga wani kira na gaba. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum, Haji Sadiq.
Wa alaikum salam, barka da kasancewa tare da mu.
Sahabi Ibrahim ne, layi na yanke.
To madalla, yanzu muna jin ka Sahabi Ibrahim.
To alhamdulillah Haji Sadiq, wato matakan da za a bi domin a tabbatar da nasarar da jami'an tsaro suka fara samu yanzu ta ɗore shi ne. Na farko, dole za a yi binciken waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda na cikin gari, manya-manyan mutane waɗanda suke ɗaukar nauyin. Sannan a binciki suwaye suke kawo masu makamai, Haji Sadiq. Kamar yadda ka ji babana na gudun maki ya faɗa, babu shakka mu da muke jihar Zamfara, lalle muna ganin waɗannan jirage suna kwantawa a cikin jeji, kuma ba ma ganin aikin da suke yi. Hasali ma jiragen nan a duk lokacin da kaga jirgi ya kwanta ya tashi, Haji Sadiq, wallahi sai ka ji an kai hari wani gari. Domin mutanen ma waɗanda ake garkuwa da su, mutanenmu suna ganin yadda ake kai ma jami'an, yadda ake kai ma barayin nan makamai, ana zube masu, ana karɓar kuɗi. To don haka lalle sai an yi binciken waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin nan, a sare ke matsalar tun daga tushenta.
Sannan shine za a ci gaba da ɗorewa da wannan.
To Allah ya sauke.
Kuma muna da ƙarfin gwiwa, muna da yaƙini lalle idan har za a saka ma jami'an tsaro mara, wallahi ta duk waɗannan 'yan ta'adda, in dai ba masu ɗaukar nauyin su, in dai karan kansu ne suke wannan abin, wallahi tallahi cikin sati guda in dai aka ba jami'an tsaron mu dama, wallahi za su kawo ƙarshen su.
To madalla.
Saboda ai ga manuniya nan ta fara nuna, kuma muna ci gaba da yi musu addu'a Allah ya ƙara mana su nasarar da suka fara samu a jihohinmu na Zamfara.
Amin summa amin.
Muna godiya da fatan alkhairi.
Amin summa amin. To madalla, Sabi Ibrahim kenan ɗan mutan Zamfarawa, muna godiya da gudunmawarka. Malam Umar, ka ji ra'ayoyin masu saurare da shawarwarin da suka bayar, me za ka ce kan ra'ayoyinsu?
Na'am, shawarorinsu gaskiya duka bayanan da muka yi akan suka tafi, amma dai kamar yadda nake so daga ƙarshe ni in ja hankali shine ita hukuma dai duk maganan dai mun tsaya ne hukuma ta yi abin da ya dace. Sannan kamar yadda muke ba hukuma shawara cewa a tsaya a binciki mina ne source ɗin wannan matsalar. Wato malam sai ina son tabbatar ma masu sauraron mu da wannan kafa mai albarka ta Bishop FM, wallahi ina mai tabbatar maka wannan abu ya faru a local government dina na karamar hukumar Kauru a nan jihar Kaduna. Ina mai tabbatar maka da aka je, lokacin da aka je, mutanen da aka je kamawa irin waɗanda aka ce ne, ina gaya maka ba wai wata kabila ɗaya ba ne, duk kabilar da baka tsammani an kama, sai da aka kama mutum 93, mutum 93 aka kama. Da kuma wannan abu na ɗin ba irin yaren da babu, ba wai zaura wata kabila ba ce, a'a, wannan matsalar ta riga ta zama gidan kowa akwai ta. Mu ɗauki nan kwana-kwanan aka samu a jihar Kano nan, waɗansu yaro ne ya saci ƙanin zaman yaron zaman ɗaya yake gare shi, ɗan yayarsa ya sata ya kai shi bici, suka yi demanding na miliyan 10. Na saurari wannan magana a bakin mai magana da yankun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Na saurari bayanin da aka yi assembly su a Bompai. Ya saci ɗan uwansa, ɗan ɗan yayansa yaro ya kai shi, suka yi demanding naira miliyan 10. So in ka duba wannan matsala ba wata ta wata kabila ne ita kaɗai ba, abin da yake faruwa zomo ya gaji kare ya gaji, kowa ba wanda wannan abin bai damu so. Amma mu abin da muke so mu roƙi Allah, Allah ya taimake mu, duk wani wanda yake yin wannan abun to ya ji tsoron Allah ya bari. First shine tsoron Allah, sannan ita hukuma ta yi abin da ya dace. Duk inda matsala ya tamo hukuma ta yi amfani da doka da oda. Sannan daga ƙarshe ina mai godiya ga al'umman arewa, musamman su Hausawa da Fulani, da musamman su Hausawa. Kun ga a kwanakin baya ana ta ganin wannan abu, ana ta bala'in ce, ana ta ta wannan abu, kusan sai an sanya mutane sun ɗauki doka a hannunsu. Wannan magana ta'addanci ba abin da ya kai shi ɗaukan doka a hannu ne. Da an yi haƙuri an bi doka da oda da mai kai hakan ba. Amma wannan lokaci wani suna ta ƙoƙarin sai an zuga wata kabila da Bahaushe da Fulatani suna faɗa, wanda wannan kuskure ne. Kada mu yarda da wannan, domin wannan dalili na bayani ce wannan murya ta mu za ta a jihohin arewacin Najeriya da yawa, so mutane su kiyaye ɗaukan doka a hannunsu. In matsala ta faru su samu hukumomi su shaida musu, hukumomi su domin zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. In ba mu zaman lafiya ba za mu amfana ƙasar nan ba.
Malam Umar, daga ƙarshe su 'yan ƙasa wace gudunmawa za su bayar wa hukumomin tsaro don ci gaba da samun nasara da kawar da 'yan ta'adda musamman a yankin arewa?
Gudunmuwa ta farko ita ce su baiwa jami'an tsaron ƙasar nan goyon baya, su taimaka musu da addu'o'i, su taimaka musu da ƙwarin gwiwa, ba tare da sannan su ma su kasance cewa masu sanya idanu ne a wuraren su, sannan su kasance masu bin doka da oda. Don bin doka da oda shine zai kawo zaman lafiya. Ɗaukan doka a hannu ba zai taimake mu ba. So ina fata Allah mai ya taimake mu ya kawo mana aminci wannan ƙasa, su kuma jami'an tsaro da suke iya ƙoƙarin su ganin cewa sun kawo zaman lafiya wannan ƙasa, masu niyya daga cikin su, masu niyya alkhairi, Allah ya taimake su. Ka san duk abin da ka sani akwai daga cikin ɓata gari, ɓata gari daga cikin su, su ma Allah ya gyara mana su, su zama to mutanen kirki. Wannan shine ni bayani na daga ƙarshe.
Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci nan za mu aza aya a shirin na Najeriya a yau da muka duba ko ta wace hanya sojoji za su samu ɗorewa ga nasarar kawar da 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Umar Abdulkarim Kauru, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da kuma sha'anin da suka shafi tsaro. Muna godiya ƙwarai Malam Umar da lokacinka da kasancewa tare da mu.
Na gode Malam Sadiq, insha Allah.
Madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.